Masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta nawa ga wata yau? Yau nawa ga wata? Wancan dai yau 26 ko 7? 27 ko? Wannan 14? Wancan kuma 26. To Allah a cikin ikonsa ya haɗa mu a wannan masallacin mai albarka domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin Riyadus Salihin. Yau za mu tashi hadisi na 444. 244. Babu qada hawa'ijil musulmi. Babu mai bayani akan biyan buƙatar musulmi. Wato babu ne mai bayani akan taimakawa musulmi junansu wa junansu. Mutum yana da buƙata, kana da sarari, to da Allah ka taimaka mishi. Qala Allah ta'ala, shine ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku mutane, ku aikata alheri, tabbas za ku samu nasara ta kiyama. A yi ta ayyukan alheri. Daga cikin ayyukan alheri taimaka mutum, kasan yana da wata buƙata, kuma buƙatar ga tayi yana da wuya ya iya cin mata in ba an taimaka masa ba. Da Allah a saka masa hannu sai a taimaka masa domin bukatarsa ta samu biya, ta samu yiwuwa. Mun gane ko? وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: المسلم أخو المسلم. النبي صلى الله عليه وسلم ياتي musulmi dan uwar musulmi ne. La yazlima, kada ya kuskura ya zalunci dan uwansa musulmi. Wala yuslimu, kada ya aibanta shi, kada ya nakasa shi. Man kana fi hajati akhi kana Allah fi hajati. Duk mutumin da ya kasance a cikin buƙatar ɗan uwansa musulmi, to Allah zai kasance a cikin buƙatarsa shi. Yadda ka tsaya ma wancan musulmi, kai ma Allah zai tsaya akan naka lalurori. So da kaga kana son Allah ya tsaya maka, kai ma ka tsaya ma kayan wani, sai Allah ya tsaya ma naka kayan. Mun gane ko? Wa man farraja muslim kurba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya farraja ma wani musulmi kurba, bakin ciki, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allah zai farraja masa, zai kuranye masa wani bakin ciki daga bakan cikin lahira ranar kiyama. A nan duniya in ka kuranye ma wani bakin ciki, to ranar kiyama Allah zai kuranye maka naka bakan ciki kai ma na ranar kiyama. Mun gane ko? Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Alayhi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sitirta musulmi, to shi ma Allah zai sitirta shi a ranar gobe kiyama. In ka rufe asirin musulmi, wannan kuma mun yi shi ko? Kai ma Allah zai rufe naka asiri. Idan kuma ka tona asirin musulmi, kai ma Allah zai tona naka asiri. Mun gane ko? So a cikin wannan hadisi da ayar ta gabata akwai kwadaitarwa akan taimakon musulmi. Ka yi ma mutum mafita, kai ma Allah ya maka mafita a naka lalura da duk abin da kake da hanya. Saboda lalura ta wani ta bambanta da ta wani. Ta yi lalurar shi kana da hannu, to da Allah ka sa hannu, kai kuma sai Allah ya kawo mai sa hannu a taka lalurar sai ta biya. To in kai haka za ka samu lada. Kuma ranar kiyama, irin wannan wahalhalun da ake yi na ranar kiyama, mene ne ake kira kurabu yawmul qiyamati ne? To wannan kurabu yawmul qiyamati Ba yadda za a yi kai ya same ka. Bakan ciki na ranar kiyama. Damuwar ranar kiyama ta hada da tsayuwa a ardu mahshar, wurin da mahshar, wurin da ake tattara mutane. Kaga wannan damuwa ce, kuma kowa yana haifuwar mahaifiyarsa, yaro da babba, manya da ƙanana, kowa ala sa'idin wahid. Sannan damuwar ranar kiyama kuma akwai iktirabu shams, rana za ta sassauto daga saman da take, to za ta zo ƙasa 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 ga mutane. To kaga wannan ma damuwa ce, saboda kaga tana da zafi sosai, to kuma zafin kaga zai samu mutane. Sannan daga cikin damuwar ranar kiyama akwai siradi. Kaga akwai siradi, ko ba haka ba? Akwai tsallake siradi. Sannan daga cikin damuwar kuma ranar ne ake awon ma'aunin ayyukan bayi. Kowa zai zo, kullu nafsin tujadilu an nafsiha, kowa zai zo yana jayayya da kansa, na yi kaza, ban yi kaza, a kaza kaza ne. Wannan dai mujadala ne. Mutum ya ɗora mujadala da abin da yake cikin littafinsa, a ƙarshe ya ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mun gane ko? To duk damuwa ce ta ranar kiyama. Sannan kaga za ka tsaya gaban Ubangiji ne, saboda yawan mutubular sara'ir ne, kowa zai fito haka a gaban Ubangiji. Sannan kaga ranar ne za a yi hisani ko? Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi a cikin wannan hanya, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauka masa hanya ta aljanna shi kuma da shiga wannan hanya. Allah zai sauka maka inda ka nemi ilimi mai amfani na duniya da lahira, to Allah kai kuma a wannan hanyar zai yassare maka hanyar shiga aljanna. Mun gane? Kuma haka abin yake. Kaga ko duniya Allah ya baka sana'a, Allah ya baka hanyar aljanna, sai dai in ka kiya. Dan za ta taimaka ma ga duk aikin da ake shiga aljanna da shi, ka yi kuma ka samu aljanna din. To bale ilimi. Majtama wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane ba su taru ba a cikin wani ɗaki, gida daga cikin gidan Ubangiji, ɗakunan Ubangiji. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna mudarasa tsakanin su, illa nazalat alaihim sakina, face sakina ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhum rahma, kuma rahama ta lulluɓe su, ta rufe su dukansu, wa haffatumul mala'ika, kuma face mala'iku sun lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man inda, sannan kuma Allah zai ambace su a cikin mutane, cikin halittun da suke wurin shi na mala'iku. Sun ambaci Allah a ƙasa cikin mutane ‘yan uwansu, shi kuma Allah zai ambace su a sama a cikin mala'iku. Mun gane ko? Wa man batta bihi amalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aikinsa ya mayar da shi baya, ya zan batsi, aikinsa ya mai da shi baya baya baya, bai aiki mai kyau ba. Shi baya yake saboda baya da ayyuka masu kyau, baya da za a iya je gaba. Lam yusra bihi nasabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dangantakar shi ba ko dan gidan wane ne ba ta yi mai magani a ranar. Aiki ke magani, aiki ke kawo ka gaba, amma dangantaka ko kusa ba ta iya kawo ka gaba. Man batta bihi amalu lam yusra bihi nasabu. Ba yadda za a yi dangantaka, ɗan gidan wane ne wannan, a sa su gaba ko a tafi da su ba a lahira ba. A lahira kan aiki ne yake me yake aiki. Mun gane? Kamar yadda ake cewa al-yawm amal will get hisab. Mun gane ko? Yau ne ranar aiki, in akwai rayuwa to a yi aiki, in ba rayuwa to sai dai hisabi. Babu wani abu da za a yi fiye da sai dai hisabi. Kaga a cikin wannan hadisi akwai abubuwa masu dama da gaske. Na farkon su dai taimakon musulmi.
Na biyu, sitirta, ba a son tonin silili, tonin asiri na musulmi. Mun gane ko? Na uku, bawa yana son Allah ya taimake shi, to shi ma ya taimaki wani. Kana son Allah ya taimaka maka, to kai ma ka taimaki wani, sai a taimaka maka. Sannan na huɗu, neman ilimi ashe hanya ce ta shiga aljanna. Neman ilimi hanya ce ta shiga aljanna idan dai mutum ya yi aiki da ilimi, banda inda bai yi aiki da ilimi ba. In bai yi aiki da ilimi ba, shi wannan zai zama kamar me? Kamar jaki ya hamilu asfar, kamar jaki yana ɗauke da littattafai bai san menene ba. So yana iya tuma su wace, yana iya taka, yana iya fitsari a kansu. Haka a kwatancin malami wanda baya aiki da ilimi, ko kuma ya zan kwatancin watlu alaihim naba allazi atinahu ayatina fansalaha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa. Mun gane ko? Har zuwa ƙarshen aya. To kaga wani malami shi kaga yadda Allah ya mai da shi, ya mayar da shi saboda baya aiki da ilimi. Allah ya ce da mun so za mu ɗaga shi da ilimi, ya samu darajar ilimi, ya samu albarkar ilimi, ya samu ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Amma ya fita daga ayoyinmu, karantarwa gaba ɗaya ya fita daga gare ta. To ba malam ba ne ko da yana da karatu, ko da ya yi karatu, shi yanzu ba malam ba ne saboda ya fita hanyar ilimi. Mu gane? Sai Allah ya kare mu, Allah ya muna magani. So sannan karatu a cikin ɗakin Allah. Shin ya halatta a yi karatu jama'atan kamar yadda muka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah? Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce eh, ya halatta a yi karatu jama'a da sauti guda. Wasu kuma sun ce bai halatta ba, sai dai a yi irin karatu na karantarwa. In hadda ne malamin ka na yi, kana yi, malamin ku yana cewa kaza, kuna cewa kaza. Misali yana cewa alhamdu, kuna cewa alhamdu, ko ku nawa ne? Kaga mutane ne ke mudarasa karatun abin da ko da suka ce irin wannan da ya halatta saboda sanarwa, saboda hifzi. Amma ka karanta mu ɗauka aya.